Aka dawo sauraron ƙarar tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum bayan wa'adin da aka ba da na 'yan kwanaki a satukan da suka gabata, inda aka ɗaga shari'a a karo na uku a wannan satin na yau Juma'a 7 ga watan 6 shekara ta 2024. Abubuwa da dama sun faru a lokacin da ake gabatar da shari'ar wannan ta tsohon shugaban ƙasa Bazoum Mohamed. Sai ku biyo mu domin jin abubuwan da suka wakana, wasu na dariya, wasu na ban mamaki. Abubuwa da dama sun faru lokacin da ake gudanar da shari'ar tsohon shugaban ƙasar na Nijar Bazoum Mohamed, inda lokacin da lauyoyin da suke wakiltar ƙarar tsohon shugaban ƙasar Bazoum Mohamed suka ga aniyar mai sauraron ƙarar yana ƙoƙarin cire ma shi tsohon shugaban ƙasar na Nijar Bazoum Mohamed rigar kariya wadda ta hana a hukunta shi tun lokacin da suka gabata. Hakan ya sanya lauyoyin da suke kula da shi ƙarar na Bazoum Mohamed suka fito daga cikin kotu lokacin, bi ma'ana su nuna cewa sam-sam ba su amince da a ɗaye ma tsohon shugaban ƙasar rigar kariya ba. Sai dai al'umma da dama sun ce wannan abu fa kawai borin kunya ne suke, domin sun rasa wata mahuta kuma sun kasa kawo wasu hujjoji wanda za su gamsar da masu kula da shari'o'in wannan kotun. Hakan ya sanya aka ƙara yi musu uzuri, aka ƙara ɗaga shari'ar zuwa sati mai zuwa, wato 14 ga watan 6 shekara ta 2024, ranar Juma'a mai zuwa insha Allahu. Wasu da dama suna ganin cewa wannan Juma'a da za ta zo ita ce rana ta ƙarshe wadda ake sa ran shi tsohon shugaban ƙasar zai san makomai shi. Lokutan da suka gabata, ko in ce shekarun da suka gabata, wannan gwamnatin ta tarayya ta ringa kama wasu mutane da dama wanda ba su ba da damar a je wasu hutu ko kuma a je wai na ƙarin lokaci ba. A'a, tana kama mutane ta kulle su ba tare da an ba masu ƙare wanda ake zargi ba damar ya kawo lauyoyi ko kuma ya kare kanshi. Amma su wannan gwamnati ta CNSP ta yi musu uzuri har karo huɗu ana ɗage shari'ar domin su je su ƙaro hujjoji matuƙar suka buƙaci hakan. Sai dai kuma an gaji da zuwa in zo da je in zo a kotun. Hakan ya sanya ake ganin wannan Juma'a mai zauwa ita ce Juma'a da za a yanke hukunci na ƙarshe, domin lauyoyin su ma su je su ci gaba da wasu ayyukan. Haka zalika gwamnatin CNSP ta san matsayar tsohon shugaban ƙasar a wajenta. Matuƙar CNSP ta yi nasara akan wannan ƙarar da ake yi, to za a ci gaba da kula da shi tsohon shugaban ƙasar Bazoum Mohamed a inda yake a halin yanzu, wato a gidan ɗan Kande. Abin mamaki yanda su lauyoyin da suke kula da ƙarar wannan tsohon shugaban ƙasar, da zarar da lokacin da suka ji ana ƙoƙarin cire mishi rigar kariyar, suka fito daga cikin kotu. Hakan ya sanya kotun bata ɗage mishi rigar kariyar da yake jikin shi ba. Amma matuƙar dai sati mai zuwa ba su kawo wasu gamsassun hujjoji ba, to tabbas ana kyautata zaton za a cire mishi rigar kariyar wannan, kuma za a hukunta shi daidai da laifukan da ya aikata. Mu dai ba fatan mu ba ne ba a samu matsala ko kuma wai a hukunta wani, a'a, muna ba gwamnati dama da kuma lauyoyin da suke sauraron shari'a wannan da su yi adalci. Matuƙar shi tsohon shugaban ƙasa yana da wasu laifuka wanda suka dace a hukunta shi, to 100% muna bayan shi da a hukunta shi. Haka zalika idan dai har ba a kama shi da wasu laifuka ba, muna goyon bayan da a sake shi, a bar shi ya tafiya shi. Ko da dai ana ganin cewa sakin nashi ba abu ba ne ba mai yiwuwa, amma muna kyautata zaton matuƙar ba a kama shi da wani laifi ba kuma kotu ta ba da damar a sake shi, to CNSP ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba. Muna kyautata zaton za ta saurari umarnin kotu kuma za ta sake shi ya ci gaba da harkokin shi. Amma abu ne mai wuya wannan, kaso 100, kaso 99 cikin 100 abu ne mai wuya a samu damar sakin shi tsohon shugaban ƙasar Bazoum. So Allah Ubangiji ya taimaka, za ku iya bayyana mana ra'ayinku a cikin commentaire. Wannan labari yana zuwa muku ne daga Zandar TV Bentcat. Sai a danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode.